Duk wani wanda yake neman Abba ya rabu da Kwankwaso, to azalimi ne, mahaukaci ne, saboda kamar kana zuga shi ya butulci kenan, kana zuga shi ya nuna wa wanda ya taimake shi bai taimake shi ba kenan. A'a. Ayye, kamar yadda shi ma da kansa ya faɗa cewa uban gidansu ne, uban ɗakinsu ne, ba su da kamarsa, kuma gaskiya ya faɗa, ya tsaya haka. Da haka abin duk da Kwankwaso ya yi shi za ka sa ran zai yi. Yau sai dai ko canjin zamani, canjin yanayi ya dan canza wasu abubuwa, ko kuma wurin da shi kuma Allah ya bashi tasa basirar da yake da ita da kuma tarbiyyar da yake da ita, tunda shi ba ɗan siyasa ba ne. Yauwa, shi yana da sifar mabiya, sannan kuma yana da mutunci da kima irin tasa. Duk wani wanda yake neman Abba ya rabu da Kwankwaso, to azalimi ne, mahaukaci ne, saboda kamar kana zuga shi ya butulci kenan, kana zuga shi ya nuna wa wanda ya taimake shi bai taimake shi ba kenan. A'a. Ayye, kamar yadda shi ma da kansa ya faɗa cewa uban gidansu ne, uban ɗakinsu ne, ba su da kamarsa, kuma gaskiya ya faɗa, ya tsaya haka. Da haka abin duk da Kwankwaso ya yi shi za ka sa ran zai yi. Yau sai dai ko canjin zamani, canjin yanayi ya dan canza wasu abubuwa, ko kuma wurin da shi kuma Allah ya bashi tasa basirar da yake da ita da kuma tarbiyyar da yake da ita, tunda shi ba ɗan siyasa ba ne. Yauwa, shi yana da sifar mabiya, sannan kuma yana da mutunci da kima irin tasa. A halin da muke ciki yanzu, jiya da yau da gobe, muna buƙatar shugabanci iri uku. Amma halin da muke ciki yanzu muna buƙatar shugabanci ɗaya, shine shugabancin siyasa mai ƙarfi, wanda ya kamata kuma ya zama wajibi 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa da musulmi, su marawa baya. Wato samar da wani shugaba guda ɗaya ko jagora guda ɗaya, ko kuma wani, ban ce a bi shi ba, amma a mara masa baya. Ban ce a narke a zama shi ba, amma a mara masa baya. To muna buƙatar wannan. Saboda me? Saboda wanda ya dace da wannan mutum ɗaya ne tak wanda ba za ka samu kamarsa ba, domin yana da abubuwa a lalace ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Kuma malam, daga yankin arewa ta
Daga arewa, daga arewa. Don ba za ka iya samu wani kamarsa a ko'ina ban ba arewa ba. Don gaba ɗaya yanzu ba mu da kamarsa a yanzu. Ka ajiye suka da yabo ko kuskure ko gazawa, amma a yanzu ba wani wanda yake da waɗannan abubuwa guda biyar kamarsa.
To algafata malam, ka ɗauko maganar wani zai ce wannan wani ɗan siyasa ne wanda ake ganin ya fito daga yankin arewar, kuma da za a dafa mai baya ɗin zai iya fitar da ƙasar daga halin da ake ciki, musamman a wannan lokaci da kuma lokacin gaba.
Kwankwaso.
Kwankwaso.
Kwankwaso. Shi yana da abubuwa guda biyar da gaba ɗaya ba za ka samu ɗan siyasar da yake da su ba. Sai dai kawai shi kuma akwai buƙatar abu uku a kansa. Ya yi haƙuri da abu ɗaya, ya daina abu ɗaya, ya gina abu ɗaya.
Algafata malam, tunda har ka furta wanda kake ganin kamar shi ne, mu fara kallon waɗancan abubuwa guda biyar da ka ce yana da su wanda ba kowane ɗan siyasa ne yake da su ba. Kamar wannan abu da wannan abu ne wanda zai ƙara.
Wato ba zan yi lissafin su gaba ɗaya ba, amma ɗaya zan maka misali shine.
An maimaita irin na kwanaki kenan malam.
Eh, dai kawai zan gaya maka.
To malam.
Shine dubi yanda a wata 6 abin da ya yi, kuma shi kaɗai ne ɗan siyasa da yake jama'a tabbatacciya tsararriya da take bin sa, take saurararsa, kuma yake tafiya. Ba ka da wannan ɗan siyasar da yake da wannan jama'a masu masa biyayya, masu tafiya tare da shi, masu ɗaukar umarninsa, kuma ba don kuɗi ba, don shi. Wani dam abin da yake nema kenan. Ɗan ƙwairo ya ce mai ƙwazo naka biya ƙwairo ba shi biyan rago. To baka da kamar sa. Ka ajiye duk wani suka ko cewa kaza kaza, a'a, shi daman dole dan adam ai ba annabi bane, amma dolensa shi ma akwai abubuwa guda uku da dole sai da su zai nasara. Zai nasara kai tsaye saboda wannan himmarsa da kwazansa, amma abin da zai taimake shi, ya taimaki kuma 'yan Najeriya, ya taimaki 'yan arewa da musulmi a je ga gaci, dole sai ya yi abu ɗaya, ka gane ko, ya gina abu ɗaya, ya yi haƙuri da abu ɗaya, kuma ya daina abu ɗaya. Waɗannan abubuwan guda uku dole sai ya bar su.
Akwai ƙarin haske akan waɗannan abubuwan guda uku?
Ba yanzu ba. Babban abin da muke so a gane shine Bayarabe baya kwancewa nasa zani a kasuwa, Ibo baya yi. To dan me ba za mu haƙura da wani wanda ba mu da kamarsa ba? Baka da wani ɗan siyasa a yau a arewa da za ka ɗauko ka ce wato Gare shi da Kwankwaso babu. Duk raunin Kwankwaso ko gaza su ko me zaka faɗa a kansa, yana da abin da 'yan raguwar 'yan siyasa 'yan uwansa ba su da shi.
Algafata malam, rigar siyasa ce yanzu a jikinka. Ana ganin kana ta yaban wani jagora a wata jam'iyyar da ba taka ba, har takarar gwamna ka yi a nan jihar Kano. Ba a ce malam kamar yana neman ya hau katanga ba ne?
Allah ya kiyaye. Ai ba abin da zai kai ni in je in shiga wata Kwankwasiya ko in shiga wani jam'iyyar wani. Ina na jam'iyya ta da nake ciki, ba inda zani. Amma su so nake mutane su gane mahimmancin ka faɗi gaskiya kuma ka faɗi daidai kuma ka tsaya akan daidai. Ba wai dan je in shiga wata Kwankwasiya ko dan in samu wani abu gwamnatin Abba ko wani Kwankwaso ba, a'a, saboda abin da yake shine gaskiya zan faɗa, bar wannan ko a zage ni dan Kwankwasiya ya so ko ya ki, wani shi ya shafa.
To amma
wani mutum daban, ina magana ne kan Najeriya da Arewa da Musulmi.
To amma malam, tun da ka gamsu da cewar Kwankwason yana da wannan ƙwarin gwiwa da zai iya fitar da wancan, da zai gayyace ka ya ce ka zo a tafi tare domin cimma wancan mataki da kake ganin shi shi kaɗai ne ya cancanta a yankin Arewar, malam zai karɓi kira da Kwankwason zai masa?
Baka taɓa na gaya maka ba, ban ce a je a mara a bi shi ba, a mara masa baya na ce.
Malam zai mara mai baya din?
Wani za a mara masa ba, amma ba zan bi shi ba. Ba zan zama dan Kwankwasiya ba, ba kuma zan bi shi ba, amma zan mara masa
To malam, me dalili da ba zai zama dan Kwankwasiya ba?
Saboda ni ma mutum ne da na isa da kaina. Yawwa, kuma ni malami ne. Ba zai zama ƙarshen wani mahaluki ba. Sai dai gwamna ne kai wannan bayan da zan yi da kai ko shugaban ƙasa, amma kawai in bi ka ba kai sa ba.